Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na Mu Tattauna tare da ni Salisu Umar Salinga. Yau za mu leƙa ainihin titi mu tattauna da ainihin al'umma dangane da wani lamari da yake ta ainihin faruwa a wa'insu jihohi, musamman ma ɓangaren Abuja da kuma hanyoyi dai haka, musamman manyan hanyoyi na ainihin tarayya, a inda za ka ga manyan motoci suna ainihin kuka akan al'umma sukan tare su su kwashe abincin da ainihin aka aike su da shi. So mun tattauna da mutane mu ji ra'ayoyinsu dangane da shin wannan abin da mutane suke yi yana da kyau ko ba shi da kyau. Ga ra'ayoyin talakawan Najeriya.
Na Abubakar Baban Kamaluddini daga unguwar Ma'azu, garin Kaduna. Kuma wannan tambaya da kai mani tambaya ne mai mahimmanci. Duk ɗan Najeriya ya kamata ya zama mutum nagari, wanda mutanen da suke zuwa suna tara hanya, magana gaskiya, wannan tara hanya ba abu ba ne mai kyau. Babu dalilin da mutum zai je kwataucin kayan shi, baka san daga uwa duniyar da fito da kayan shi ba, ka zo ka tare mashi, ka kwashe mashi. Wannan abun ni a matsayina da ni gaje ni zan iya cewa sata ne, domin an san lalle mutane cikin tattalin arziki kuma suna cikin matsatsi na rayuwa. To amma mu yi haƙuri, wanda tare hanyoyin da suke suna kwashe abinci, wallahi abun ni dai a matsayina na talaka bai yi mani daɗi ba, bai yi mani daɗi ba. Kamar hatta na federa da sun ka je kwana-kwanan nan sun ka fasa, sun ka kwashe wannan abinci, ni a ra'ayina shi ma ba su yi daidai ba, domin wannan kamar sun taimaki 'yan kwangilar da an ka ba wannan tsari na kawo wannan abinci, kamar sun taimaka masu ne. Domin a misali, kila kai ne an ce ka je ka kawo trailer 100 za a raba ma talakawan Najeriya, sai an ka kawo abin da kila bai kai wulbaro ba. Idan kun zo kun kwashe, a nan me kun ka nuna? Kaga cewar wanda an ka ba kwangilar na zai iya cewa ai na kawo tirela 1000 ne, al'umman Najeriya su ne sun ka kwashe. Don haka wannan ya zama izina ga masu fashe-fashen nan, domin ana taimaka ma marasa gaskiya ne a cikin gwamnati akan wannan kwashe-kwashen abincin da ake yi.
Rahman Rahim. Ni dai a ra'ayina wannan ba alkhairi ba ne ba. Saboda abin da yasa ba alkhairi ba ne ba, saboda dukiyan wani ne. Kuma dukiya ko da ta wace a ɗaukan mun ban ba da bare na bai zai so ba. Kuma duk wanda ya kamata ka je ka cire ƙarfi ka je ka nema, yawanci matasa ne masu yawan wannan aiki. Kamar iri na masu ɗan farin gemu ba za su je su yi wani abu. Ni a kira na ga shugabanninmu, a taimaka a samar ma samarinmu aikin yi da mu manya-manyan mu. Kamata yanzu kamar shekaru na ya kamata a ce yanzu ba tuka keke napep nake yi ba. Ko ba haka ba ne ba? Ya kamata a ce yanzu ina wani sana'a.
kana wani abu,
Yawa yanzu a ɗaiɗai kaga yanzu a ɗaya na da yara 10. A yara na 10 yanzu guda huɗu ba sa garin nan, sun tafi Lagos.
Nema.
Nema.
Kuma ya kamata a ce kana hutawa.
Ya kamata yanzu a ce ina hutawa. Akwai ɗaya wanda zai je ya ɗauko mota ya dawo, akwai wanda zai yi gyaran har akwai mai gyaran ƙananan jirgin ruwa a can gurin. To amma in son samu ya ne, kaga ya kamata in zauna tare da su in ga ya tarbiyyar su yake, ko ba haka ba ne ba?
Ana Abdullahi Lawan.
Abdullahi, shekaran ka nawa?
Ni shekara na 17 ne.
Idan muka duba a social media za mu ga yara ne ƙanana ire-iren ku da kuma wanda suka ɗan ɗara ku, su ne suke tare motoci a hanya suna kwashe abinci. Me yasa?
Saboda yunwa ne, kuma da gari ba kuɗi, gari ya ɗau zafi, kowa na ansan kebura, ka gane? To yanzu ma ni a halin yanzu ma ni ban ma ci makari ba da kake gani, kuma ni ban ma san inda zan samu makari ba. To kuma da ba haka ake ciki ba.
Da ya ake ciki?
To ni da na fita zan samu kuɗi in ci makari, amma yanzu ko sisi wanda shi yanzu kowa na ansan keburori ne.
Baka zuwa makaranta ne?
Ni ina zuwa.
To ai yanzu ya kamata a ce kana makaranta ne ko secondary school?
A'a. Ni yau ban je ba.
Saboda?
Saboda yunwa.
Amma kai kana ganin wannan ya dace a ce mota kawai ta taso daga wani gari za ta je wani gari, ko matasa ko mutane su tare motar su ƙwace abincin, kana ganin haka daidai ne?
Eh mana, ai saboda yunwa ne. Da ba yunwa da ba shekaru nawa suna wucewa, ai saboda shekarar nan ne.
Me ya kawo yunwan to?
Tinubu ne.
Tinubu?
Eh.
Lokacin Buhari kun ce Buhari, yanzu kuma Tinubu kun ce Tinubu.
Ai Buhari ya fi Tinubu mutunci da komai da komai. Shi lokacin Tinubu nan haddo wanda bai taɓa sata ba ma sata zai. To
Allah ya tunanin ka kenan.
Eh, yanzu ka haddo yanka ma kafin ka zaga za a ɗauke.
Yau misali To misali a ce yanzu babanka babban mai kuɗi ne kuma ɗan kasuwa, sai odarin kaya kawai sai kuna zaune ko sai mahaifinka shigo falo ya ce, "Kai wane, an fa kwashe min kaya," ya zaka ji?
Dan dai zai sadaka ma ni a ƙara ɗiba.
Allah?
Eh mana.
In babanka bai sadaka?
Eh mana, a ƙara ɗiba da kake gani. Ai
To yanzu a matsayinka na matashi ɗan Najeriya, mene kake ganin mafita ga wannan Hali da ake ciki.
Ai kawai a sauke mai, kaya ma su sauka, a buɗe oda kawai kowa ya fara cin abinci.
Kawai shine tunanin ka.
Eh mana.
Ramadan Karim, Ramadan alfarma, rahama, falala, gafara, salama. Allah ya amshi dukkanin ibadunmu, Allahumma amin. Muna muku barka da zuwa azumin watan Ramadan mai alfarma domin taimakawa kuma ga marasa galihu, mabugata, marasa ƙarfi, wanda ke buƙatar taimako, taimako na abinci da sauransu. To kuna iya bada taimakon a cikin sauƙi ta wannan hanya. Hanyar ku ita ce Salinga Development Foundation, cibiyar da ta daɗe tana isar da saƙonku taimako ga mabugata. Salinga Development Foundation na nan a Al-Amin Plaza da ke kusa da bankin GT Bank a Mingo Junction, Bypass, Kaduna. Kana kuma kuna iya bada taimako kai tsaye ta asusun ajiya mai namba kamar haka: 1014099112, bankin Zenith Bank mai ɗauke da sunan Salinga Development Foundation. Ko a kira lambar waya domin neman ƙarin bayani: 08035010199. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin watan alfarma na Ramadan daga Salinga Development Foundation.
Eh to, ni dai gaskiya nawa ba bane mai kyau kowa haka ba, tunda abu ne wanda inda aka ce abu irin wannan ya faru, kar ka ce za ka ɗaura so da gwamnati ne ana wahala a ƙasa ko na ka yi amfani da wannan damar idan hanyar sata kuma kai ka ɓata a rayuwanka ko haka ba. Na farko yanzu idan aka kama kan hukuma ba su maganan wani ana cikin wani hali ne yanayi ko na talauci ko na ba ruwansu, inda dokar ƙasa bai ba daman ka ɗauka dukkan abin da ba naka ba ko haka ba. Amma ni a nawa ra'ayin gaskiya ko gwamnati kanta contribute akan abin da ake ci wajen so da abin da ya kawo masa da rashin aiki ne. Matasa da yawa sun karatu sun gama ba abin yi. Wani tun kana makaranta yi kana kasa expectation idan ka gama kakan iya zama wani abu har ka taimaka ma iyayenka, amma ka zo ka gama ka dawo gida kuma still iyayenka su suke feeding ɗinka. Kaga dole a wani frustration ma yakan iya ja har mutum kanka ka je kai abin da bai dace ba.
Bari mu bada misali da kai kanka.
Eh.
Kai kanka kayi karatu.
Sosai sosai.
To amma kuma ba gashi kuma still dan abin da kake na POS kuma you are contented. Kullum zaka canza riga kuma za ka ganka POS. To me yasa matashi ba zai iya wannan tunanin ba?
Eh to, ka san wani abin ko ba ka ba, wani ya cire gani POS, wani ma jarin da zai fara POS ɗin ma shi kanshi bai san me ya same shi ba. Akwai manyan unguwanni na suna taimaka ta wannan ɓangaren, amma they are not, ba sa taimaka ko ba haka ba. Amma ina ta suna taimaka, kakan ga yaro na kowa ne a unguwa misali ko ba haka ba. Eh, ya gama makaranta, na san ba zai samu aiki, amma zo wani kasuwanci ko wani sana'a za ka yi ko ba haka ba. Eh, zo da jari kaza ka fara an gani, in nan ka yi kana abin da zan iya kara ma. A ga shi kanshi yaro ya zama committed. Amma na farko wani ga iyayen su kansu ma da ba ma da abin da za ci ta rasa su ɗauka kuɗi jari su bashi har ya fara wani abubuwa. Ni kai na for instance misali a kaina misali, na makarantar nan sun fiye na gama na dawo, ai ba ne ba ni kuɗin ga misali iyayen su ga to tunda a lokacin sa da halin, eh to wani ga kaza ka fara, ba ma son zaman ka a gidan so da zaman zai ka iya ja har in fata ne wani negative thinking abokan mana su fara ra'ayinka. Amma ni ne maka da na fito da safe nan ba zan koma ba sai maybe 7 to 8 maybe da dare for instance. Haka I don't even have time da ma zan tunanin wani abu ma irin makamancin injin ɗauko wani abu. Yasa ni ana shawaran gaskiya mata ba ma gwamnati kaɗai ba ko haka ba, gwamnati maybe sun maye nisa, amma akwai masu hali a unguwanni wanda za su jawo yara su taimaka musu. Dan ba ka gaskiya su kansu zaman unguwanni sai a gare su nan gaba. Ko gaskiya ni fa ana wa ra'ayin kenan.
Abinci ga mu talakawa muna da
Wato ana ɓoye abinci, baba?
Eh?
Ana ɓoye abinci.
A'a, ana boye mana.
To yanzu kana ganin ya dace su rika kwashe abincin a hanya suna?
Ai, akwai ka gani Allah ya ce, kana ji na ko?
Eh.
Ittaqullah, ittaqi man taqilla, ittaqi man la yattaqillah. Allah ya ce ka ji tsoro na, kuma ka ji tsoro wanda ya ji tsoro na. Wanda bai ji tsoro Allah ba, ka ji tsoro shi. Saboda haka nan wanda bai ji tsoro Allah ba sai kwashe. A sha ruwa biyo.
Amma dai kai a gurin
Bai dace ba, ni ba zan iya ba, komai talauci na ba zan iya ba.
Sannan kuma mun sake jin ta bakin su har wa yau ga menene ma shin ya kawo wannan al'amari na tara motoci har a rika ɗebe abincin. Ga dai abin da suke cewa.
Na farko abin da ya fara kawo mana wannan abin, na farko ni abin da ni ana fara ra'ayin ne don nake gani ya kawo wannan abin shine mulki ne na ƙwarai da babu. Menene na ƙwarai da babu? In da muna yan yara ko kuma muna da ɗan samari, ina ɗan kamar shekara 18 lokacin Shagari, ko dan ni na yi zaɓen Shagari ina da 18.
Ka fahimci magana na ko? Lokacin da babu Buhari, in ka sai kaya ₦20 a nan, za ka je Lagos ₦20 ne, za ka je Birnin Gwari ko ƙauyen da mota ba ta shiga, yana soja, za ka je ko Birnin Gwari inda mota ba ta shiga, ₦20 ɗin nan ne. In ka saya a Sokoto, za ka je Bini, ka je Port Harcourt, duka ₦20 ɗin nan.
Akwai price control kenan.
Yawwa, to yanzu ka gani babu wannan price control. Inda za a taimaka a damar da wannan price control ɗin da ake magana, to komai zai zama normal.
Duk abin da ka saya wannan shago haka ne ma a wancan Kada a bar kowa ya ƙara.
Yawwa, to. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu wannan tayan ka ganta nan, zan saye ta, lokacin da na saye ta, zan saye ta bai ta wuce 10,000 ba, amma yanzu ana neman 30.
Gashi ma ta tsage.
Za ga ta tsage. Yanzu ban da 30,000 da zan saya, kaga dole ni ma ne da wannan harin samu ana ta neman abin da za a sa a baki.
Gaskiya ne.
Ka fahimci magana na? Abin da akwai abin da zan saya a jikin keken nan da 6,000 ya gama mun piston gaba ɗaya, amma wallahi yanzu sai na sa 80,000. Me ya kawo haka? Kullum ka je za a ƙara kuɗi kullum. Injin oil naira nawa muke sa? 400, ɗan ƙaramin galan ɗin nan yanzu ya kama 2,500, 5,000. Ya juye kawai sai ka sa 5,000. To don Allah, abin 800 ya dawo 5,000, na za mu sa kanmu? Fetur ɗin nan kuma duk wani abin da ya ja mana ma yana da daga cikin wannan fetur ɗin da ba da aka tashi aka cilla shi. Misali, mu dawo baya baya, Allah ji kan Yar'Adua, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta. Obasanjo ya ƙara wani abu, shi da ya zo sai ya rage. Ka fahimci magana na?
Aka zauna lafiya.
Aka zauna lafiya. Yanzu da ya zo ana kuka Buhari ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ƙara, yana zuwa me ya kamata yi? Sai ya yanke ya ce kai, Buhari ya ƙara mana naira 120, 220, to ni na dawo da shi 200. Yawanci za a ji daɗi. Ban ce duka gaba ɗaya ba, in kai mulki wani dole ya zage ka. Mu dai muna kira ga wannan gwamnati ta tausaya, ta duba halin da muke ciki da masu hali da ake ciki. Ga watan rahama zai zo, siga kawai naira 80,000 da wani abu, na za mu sa rayuwar mu, eh?
To, irin abin da ke faruwa ne ƙasa ta Najeriya. Babban abin da ya kawo, kaga kullum shi talaka yana duba cewar ni ne na zaɓe ka, ni ne na kai ka madafin iko. Baka taɓa tunanin ka waye gari hagan ka jiniya tana bin ka a baya ba. Yau an waye gari 'yan sanda na gadin ka, suna gadin gidanka, suna yi maka komai na rayuwar duniya kuma da kuɗin Najeriya. Ni kuma ka banni garin rogo, yanzu ina siyan gwangwanin garin rogo, rabin gwangwanin garin rogo akan kusan naira 150, kuma kila ba ni da hanyar samun 150 ɗin nan. Sai ni ga abubuwa na wucewa, to dole in kwasa. Don haka dai wata izina ne a wurin gwamnatin Najeriya. Wannan guguwar idan ta tashi, wallahi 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 gwamnatin Najeriya ba za ta iya control ɗin wannan matsalan ba. Gwamnatin Najeriya ba za ta iya control ɗin wannan matsalar ba. Sa'an nan ba ta da jami'an tsaron da za su iya yi wannan wutar ruwa. Don haka ni ina ba su shawara su yi ƙoƙari wannan tallafin man fetur da sun ka cire, domin shine ummul ba'asin wannan matsala da muke ciki. Wannan tallafin man fetur su yi ƙoƙari, ba mun ce su cire duka ba, a bakacin naira 700 da muke siyan lita a yanzu, su dawo da shi naira 300. Wallahi wallahi duk wannan abin za a samu sauƙin shi.
Mafita kenan.
Shine mafita. Tallafin man fetur su dawo da shi naira 300 uku. Amma gwamnati ba ta da abincin da za ta ba talakawan Najeriya. Kuma wannan abin da suke yi, wallahi in dai har ba su gyara ba, in dai har ba su gyara ba, to ina gaya maka zaman Najeriya, duk wani da ya riƙe muƙamin siyasa, duk wani da ya riƙe muƙamin siyasa, wallahi tallahi zama gidan shi zai gagare shi.
To masu kallon mu, mun ji ra'ayin mutane dangane da wannan tambayoyi guda biyu, dacewa ko kuma rashin dacewa, da kuma menene ya kawo. Kuma a matsayin su na 'yan Najeriya, kowa ya yi bayanin abin da yake ganin shi ya kawo wannan abun, da kuma ko dacewa ko kuma rashin dacewa. To kuma dai menene, muna kira ga waɗanda aka yi wannan batu domin su ji kuma ainihin su kiyaye. Mu ma nan muna cewa duk wanda ya ɗauki abin da ba nashi ba, to Shata ma ya riga ya gama waƙa, ya san sunan shi. Kuma in ka tafi gobe za ka yi bayanin wa ya baka, wa ya ce ya ɗauka, wa ya ce ka ɗauka. Malamai sun ce babu ruwan Allah da cewa ai talauci ne ko wane ne ko waye, Allah ke azurtawa kuma Allah ke ainihin talautawa. To kuma dai menene, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gane cewa fa duk abu kowa ya mai kyau ya sani, kowa ya mara kyau ya sani, ma'ana kowa ya ɓata ya sani, kowa ya gyara ya sani. Da haka muke cewa mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo mana shugabanni nagari wanda yake kuma mu ma talaka mu zama masu biyayya nagari, domin wayansu abubuwan zaka ga mu ma hadda mu ma fa a ciki. Fata Allah shi kyauta. Salisu Umar nake cewa Muna godiya ga masu sharing ɗin videos ɗinmu. Gaskiya gaskiya mun gode da sharing videos ɗinmu da ake yi, da masu ƙoƙarin kuma bana ɗinmu ma ta TikTok, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kuma subscribe ɗin channels ɗinmu ta kowane ɓangare, shi ma za mu iya cewa mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bi zumunci. Salisu Man nake cewa assalamu alaikum.